Kuma aka zo yi nan.
Malam Tanko.
Na'am.
Abin da ya sa na ce ka zo nan ƙofar gidan. Maganar da aka shirya da kai na aure to an fasa. Ni dai na fasa, ka janye ta.
Yanzu Hajjaji, gobe yau almuru yau haka. Ai ke na goge zau ya ɗaki gida.
Wa ka ji me nace ba ne ne? Cewa ne na fasa.
Eh, da yake kunne na na hagu. Wani lokacin wallahi yakan harɗa nan sai.
To yanzu zan gaya maka yadda zaka ji.
To me ya zafi haka, Hajjaji?
Ashe matanka biyu, Ladidi da Samira, shine ni ka lallabo zaka aure ni. Matanka ma baka riƙe ba. Shine ni ka lallabo guna ko?
To na ga wannan zance. Yan gulma da makircin tsiya masu son raba sunnan rabbana. Ai na ga dama na riga na gaya miki cewa mata biyu ne da ni.
To wani irin gulma da makirci idan matanka biyu ne ba fa ka ciyar da su, babu abincin yau, babu na safe, babu na rana, babu na dare, babu sutura arziki a jikin sai da suka zo nan gidan. Annabi matanka suke aiki, su dafa abinci, sannan na ba su je su ci. Shine ka lallabo ni zaka auren?
Hajjaji, ni a gani na magana bai kamata duk ta kai ga haka ba. Hajjaju, za su iya abin nan kishi ma fa zai iya sa kitsa wannan magana ba.
Kishi ne za a ɗauko wasu matan a ce matanka ne? A yamu fa suka zo gidan nan, ƙashin nan ɗin sai ka zuba ruwa a ciki ya zauna. Shine kishi? Shari za a yi musu koya kake nufi? Eh, Malam Tanko?
Hajjaju, ai na ga Allah ke gyara tuwon makauniya. Kuma abin nan na ga gashi dai ke ai da halinki ko ba haka ba ne?
Shine ka lallabo, shine ka lallabo ni ka zuƙe ni, ni ka lallabo ka cinye arzikin. Kamar da ka aure suka jibge su a gida kamar kayan wanki, babu abinci, babu cinye, babu na gobe, shine ni ma ka lallabo ka zo waje na ko to ba zai yiwu ba. Idan ka kuskura ka sake tako ƙofar gidan da zumma zaka zo ka aure. Ka ji na gaya ma, idan kuma ba so kake ranka ya ɓaci ba, me ya ga ka ne maka rashin mutunci a unguwan nan, to kar ka sake zuwa ko ƙofar gidan nan. Amma da shike hanya ce zaka biyo wa can ka wuce, amma kar ka taka dandamalin ƙofar gidan nan. Eh, ka ji na gaya ma.
Hajjaji, ba ai haka ba. Ba ai haka ba Hajjaji. Yanzu 5,000 ɗin kika saya?
Na ba wa matanka su je gida su cefa ne. Su je gida su cefa ne su ci abinci sai sabulu da omo su wanki da wanka. Tunda kai ba za ka iya ba su ba.
Ya kule ya laita ni qaddamtu li hayati.
Azzaluman mazaje su auro mata su ajiye, ya zo ne ya ga da ɗan maiko zai zo ya kwashe. To aniyar ka ta bi ka, aniyar bi aniya wallahi. Tabi.
Ko mashashara ce ta kama shi, ka gan shi yau shiru abinsa. Tanko lafiya dai?
Kai kuma da yake baka iya ganin abu kai shiru. Ya mutum ina wuridi zaka dame shi. Ko wuridi kake ko?
Na ga dai mutum ne mai magana ne. Tanko ka gani ya yi.
Dalha, Dalha, Dalha ka kiyaye ni.
Tanko. Tanko.
Gaya masa dai.
Me nema Tanko?
Alƙur'an ka kiyaye ni. Kai shiga harkata.
Wa alaikum salam. Me dalili?
Zaman shaidanu muke mai dalili? Ga bako kai.
Eh, me dalili?
Manyan dillalai.
Me dalili?
Barkan ku da wuni.
Alƙur'an ka kiyaye ni.
Me nema?
Kai ma dillalin mata ne, mu dillalin filaye ne.
Gaskiya ne.
Ana magana.
Ana magana kai bako.
Jamana, na fa ƙarfin ka ba.
Ina jin. Malam Tanko.
Alƙur'an na fi ƙarfin ka ta ko'ina.
Dan na tambayi lafiyar ka kawai abin damuwa.
To me ruwanka da ni? Na ga dai da na zo gurin nan ban kula kowa ba. Me yasa a kula ni?
Saboda zaman kafirci mutum ba.
Dalha da kai nake, ka fa saurara mu.
Tanko me? To ka ji da bakon su zo min.
Yauwa, na ji ka shiru ne.
To da ka ji ni shiru sai me?
Ayya
Ina da ya gaya maka ka kiyayen.
Malam, ka ji da bako.
To ka ji da bakon.
Maganar kuɗi na zo ka cika min mana.
Kuɗi wani iri?
A kai Tanko. Ina me dalili albasa yake sayarwa ko ɗanya kuɓewa? Ai ka san me yake yi. In ya ka bashi kuɗin sa ka bashi kuɗin ka. Amin.
Ni ba ruwanka da irin wannan shiga abin da ba ruwanka.
A to dan me zai ci a jiya neman bazawara mara haihuwa
To da kai ike.
Haka ya ce ma?
Haka yake.
Ko in fasa ne kowa ya je.
A ka ba sai ka fasa ba.
Fasa mana,
Mun san
Ai
ka fasa mana.
dalili, magana ce dai ta cikon kuɗin hoton bazawara ya nuna ma hoto baka ba da kuɗin hoto ba.
mun sani. Na bazaura ne ko kuɗin hoto ko
Haka abin da yake je ka cika ma kuɗin sa malam.
ka ba shi kuɗin sa kawai Tanko.
Kuɗi na kawai yanzu na zo.
Akwai wanda nake jin tsoro ne ka fasa man.
Ka ba shi kuɗin sa. To gashi an ma ai mun
Yo ai sun sani ma.
To kuɗi.
Me nema?
a wanda munafiki na tare da munafikai a sunansa.
Me nema?
A ya sunansa shi.
Kai ka ji saboda
Munafiki.
To
munafunci har an je an abin nan. Kai ka fa saurara mun.
mu koma masallaci da zama man.
Kai in ba renin hankali ba.
A
Alkur'an ka saurara mun.
ba wallahi ba zan raba ba. Sai dai ka raba su.
Tanko, Tanko, Tanko ka ƙarƙashin mutumin nan.
Allah ba zan raba ba.
Tanko.
Tanko in ba renin hankali ba.
Kurin caɓe ba zan raba ku ba wallahi. Wallahi ba zan raba ku ba.
Banda ka renin hankali.
Ku raba mu mana to kuma a raba.
Ni yanzu ina kai me haka ne?
Wallahi ba, wallahi ba zan raba ku ba.
Ni yanzu nan ciko ma nake nema a gurin ku.
Yau Tanko sake shi. Shine Tanko sake shi.
Ciko nake nema a gurin shi.
Tanko sake shi.
Alkur'an sai in zaune shi.
Dan me zaka zaune lokacin da kaje ka sami girma girma tusar bako kake neman ya biya ma bukatunka shine zaka shaƙi sa.
Gaya masa. To ai shine. Yanzu ni cikin kuɗi na ma nake so ka bani.
Kaga yaro.
Kai, wai mai haka ne?
Mai dalili, mai dalili. Yanzu Tanko yana cikin wani yanayi. A ganin neman kuɗin naka sai ya iya ƙirƙiro da haƙoƙi.
A gaskiya.
Ka fahimce ni? Kai haƙuri da Allah.
Eh, yauwa.
Eh, tunda ba zaura ba a samu ba, a yi haƙuri a ƙyale.
To amma sai kai mai magana kuɗin.
Wai kuɗin mene? Ka je ka tambaye ta dan ubanta.
La.
A je dan ubanta a tambaye ta ni za ta cika wa kuɗi ma.
La. Zagin ta kai ma?
Na zage ta ubanta.
La. Ha ila ila kai mai dalili ba gurin nan.
Ai a. Ya je tambaye ta dan ubanta.
Gobe in ya ƙara zuwa
Kar ka zagi uwar wani.
A zage ubanta.
Kai wallahi ka ban mamaki ka raba mu ko kake wani
Ka zagi uwar wani.
Wallahi sai in zaune. Wallahi sai in zaune.
Kai ma ana neman kuɗin za ka ci a nema ba zaura mara haihuwa.
Kowa ya zagi uwar wani za ka zagi.
Kaga, ba fa na son magana nan. Ba fa na son magana nan. Ka saurara mu. Alƙur'an ka saurara mu. Ka saurara mu. Wallahi ka saurara mu.
Eh, hankalinka ya kwanta.
Na san ai duka kubin gagara ta za su. Na ce gagara ta za su. Kai gagara ta za ka yi.
A'a ina da fushi wallahi. Wallahi ina da fushi kai. Wallahi ina fushi.
Kaga Alƙur'an ni fa yanzu ban je in rungumi mutum mu rungumi transformer ba.
To ku faɗa wanda ya fasa shiga transformer ta.
Duk mu ƙone wallahi. Tashi mu tashi mu
Wallahi tashi ba ni wa zuwa an bar ko cikin
Tashi ku je transformer. Ku je. Kariya ce ba zan iya ba.
a zo a je.
a inda yake ya ji ya ba ai.
Alƙur'an a zo a baki a fa kiyaye ni fa.
Inda a tuni an daɗe da kiyaye ka.
Alƙur'an a kiyaye ni.
A talauci kamar ai haka yake zafi ne da shi.
Eh, tunda ba zaura dai baka samu mai haihuwa ba, ba sai ka hakura ba. Dole ne?
Wai mutane kullum cikin mun ƙwaƙwafi ake.
Sai ka ba. Gaskiya ce.
Matsan. Na ce ka matsan. A matsan.
Ama zauna.
Wallahi abina a hankali.
Wa zai ka To wa ke tsoron ka nan?
Wallahi abina a hankali. Saboda ni yanzu ban ƙi a mutu ba.
A kaga mu talaucin mu bai kai mu nemi mutuwa ba yanzu.
A mutum.
Allah ya mana tsari dai da talauci. Dai shine dai bana.
Wai talaucin nan da kake ta magana talauci talauci, ca nake tare ne dai harkar nan bata faɗa ba ko?
Ba ganta nan.
Ba zaune muke ba.
Ni ta na yi furi, ni na yi furi ai.
Wa ya ɗauka da zafi? Kai ka ɗauka da zafi ai.
Ni na yi furi.
Kai ka ɗauka da zafi.
Wallahi na yi furi.
Kuma kai ne an yi ciniki sam.
Ko yanzu mutuwa ta zo ni na mutu na ala amfana na yi abin da ni.
Kai in ciniki ya zo tun kan ba za ka ɗauka sai kayan abinci ka ajiye a gidanka ba Tanko. Ka dinga bibiye bibiye kaɗan da ka ce ka nemi.
A sauraran haka, a saurara mun haka, saurara.
Wannan kuma matansa uku bare a ce.
Eh, ta huɗu ma zan yi.
To kaji.
A yi kurum.
Saboda ubanmu ne kai.
Ban gane ba.
Ah, ya Amadu.
Lafiya?
Sannu ya, ya baka gane ba ne?
Na gane ka, sai me kuma?
Yauwa, ai na san, ai can babban gida na je. Sai aka ce mun wai ai ashe ba a gidan take ba nan ta yiwo. Shi ne nace to ai gidan da gidan yaya ne ma, ai kawai shikenan ai sai ta zo mu tafi.
Ga kuka mai daɗin hawa ko? Tunda ka je babban gida ba labari, bari ka zo ƙaramin gida. Ai na ga abin da ya haɗa ya raba ko?
A'a, to ai dama kai na ga yaya namiji ne. Haka ne? Kuma kai ɗin nan ai baka dakata mata ba. Ai magana ce ɗan kuskure aka samu. Da aka ɗan samu wannan kuskure kuma ta dakata abokiyar zamanta ziga, shikenan dama matsalar ta ziga.
Na'am.
Sai ta ɗauka kawai suka yi min katabaririri kuma shikenan ta bi ta suka bar gida.
To, ta ɗau kai kuma zugawa ka ɗauka.
Ai shi ne sai na ce ai da an zo kai na san faɗa za ka yi mata ka sa ta gaba ka maida ta. Abin da nake so dai in ba da shawara kamar yadda aka sani ne in ɗan ƙara sani a kan sani. Ai shi aure ruhi ne da shi fa.
Na'am.
Yanda Allah ya hana a kar ɗan mutum haka Allah ya hana a kar aure. Domin shi ma numfashi gare shi in aka kashi akwai matsala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wata kan yau tunda taka ta kawo ka aya da hadisi zaka jawo ko? To ka ja aya ka kai gaba.
Yaya? Yaya, abu diddigin maganan nan fa ni fa ba saki na yi ba. Zikau ta ɗau takalma ta taho. Salin alin igiyoyin nan uku cim na hannuna.
Igiyoyin duk suna hannunka ko?
Insha Allah cim.
To za mu ƙwace su ko ta ƙarfin tsiya.
A'a yaya, ba ai haka ba.
To ya kake so a yi?
Kawai abin da za a yi, a shiga a ce ta fito mu tafi.
In shiga in ce ta fito? Kamar tunkiya? Malam, tun muna shaida juna kamar wajen nan. Ni fa auren nan dama can ba so nake ba. Banda baba ya matsa, wallahi ba za a yi da shi da ni ba. Ina ita ina kai. Ai kalar zaren ba kalar yadin ba ce. Malam, tun muna shaida juna kamar wajen nan. Yarinyar nan ba inda za ta. Igiyoyin nan kuma in ma baka shika ta lalama ba, za ka shika su ta ƙarfin tsiya. Eh, in gaya maka tunda iya shegen kake ji.
Oh, ni dai na ga ta kaina. Abin nan duk yanda aka yi dai jifa na aka yi, alkur'an samun hannu aka yi. Ha? Irin wannan abu can ba daɗi, can ma ba daɗi. Kai! Oh!
Assalamu alaikum. Man Tanko. Barka da majalisa.
Alhamdulillah, ya aka yi ne?
Tanko, abin da yake tafe da ni shine na dawo gida mun tattauna akan maganar ƙanwata. To mun yanke shawarar cewa nan da an jima kaɗan idan Shafi'u mai akori kura ya dawo, za mu zo mu ɗebe kayanta.
Kaya?
Ƙwarai kuwa.
Au, an gaya maka cewa na sake ta ne?
To dama Tanko, ai aurenka da yarinyar nan ai ƙaddara ce. Ta ya aure zai yiwu babu ci babu sha? Zama da yunwa ai ba zai yiwu ba. Babu kwanciyar hankali Tanko a gidanka. Kullum baƙan magana.
Baka amsan tambayar da na yi ba. An gaya maka cewar na sake ta ne?
Baka sake ta ba. Amma ina mai tabbatar maka idan muka zo ɗiban kaya, sai ka rubuta takardar saki ka bani. Don haka ina mai jan kunnenka kar in zo in tarar da ƙofa a kulle dan sai na ɓallata.
Kai, kai, na ga alama wannan in ba mu gwada ‘yar ƙashi da kai, ka gane fankan fankan ba ta kilishi, ya kamata ka ji ƙashi na.
To Tanko, ka sake ni. Domin ni ba na so in samu ka hannu a jiki. Duk abin da ya faru za a ce ni na zo inda kake. Ka fahimce ni? Ka sake ni.
Tam, ina gaya maka cewa duk duniya ba wanda ya isa ya sakan mun mata. Ina mai tabbatar ma da wannan, idan kuma akwai wanda ya isa ya sakan mun mata, ina jira.
Ai dole sai ka sake ta. Domin in baka sai tabbar da kanka za mu kai ka gaban kotu. A kotu sai ka rubuta takardar ta ka bayar. Don ba ta da gidanka ba.
Ko kuma ni in kai ku kotu ba? Kai, daga yau ba kai ba, wani ɗan gidanku ya zo ya ce ya san ni, sai na ɗaura mutum.
To shikenan zaka gani. Ka jira sammaci. Ai baka ƙarfin hukuma ba. Ko ba ƙarfin ta? Baka ba?
Sai ka ce a kanku aka fara kanwa.
Na dai gaya ma kuma za ka ga sammaci. Na dai gaya ma za ka ga sammaci.
Kanwata, kanwata. Kai, ai ina mai tam. Mutanen nan fa sun fi ni gaskiya, Alkur'an sun fi ni gaskiya. Ni dai Tanko naka ta kaina, ba wan ba ƙanin karatun ɗan kama. Ba wancan ba wannan. Yawwa, ‘yar gari, ai ni na san cewar in Allah ya yarda ido na idon ki komai ya wuce. A'a, to me? Duk abu ba an kuma gama ba. Ai yanzu komai ya huce. Abin da nake so da ke kawai shine ki koma ki ɗan haɗo abin da kika haɗo mu wuce. Ko ba haka ba?
Yanzu kuma kenan? Da ba kana cewa mu je Umma ta gaida Aisha ba? Yanzu ka dawo kenan.
A'a, a'a. Ai ni kin san ko a da duk maganganun da zaki ji ina wasu habaici, wasu tura haushi, ai ba da ke nake ba ai. Ai ke kin san da ita nake. Ai da ita nake dan in kuntuka mata. Amma ke kin san ke ce ƴan lele, wace ce amarya? Ai abin da za a yi kawai ki je ki ce da sun masu yi haƙuri, kawai ki ɗauko abin da ɗinkin mutu.
Amma dai yanzu ka san ko muna komawa sai an tabbatar cewa gidanka ba irin na da bane. Sai an tabbatar cewa ka tanadar mana abin da za mu ci sannan mu koma gidanka.
To, eh shi batun abinci ni kaina na yi shirin haka. Akwai wani bashi na da zan karɓa gurin mai carbi. In Allah da zan siyo masara, iya masara. In Allah da zan siyo masara. Kuma dama in kika dawo ɗin ma har su jagiri da hoda ai duk nace zan je in abin nan ɗin. Ai har su zan ƙaro miki.
To, ita yayi tafa, yaushe ita kuma za ta dawo?
A'a, to ke banda abinki, yanzu dai ba ta taki ake ba, me ruwanki da maganar yayinki? Yi mana, ai ta taki ake yi yanzu ko? Na ga matan nan ko kashin awaki kuke ai sai haka. Magana ake ta taki yanzu dai ko a gama da magana ki mana.
Ai magana ba magana ta kashin awaki ne ko menene ba. Ana magana ne ka san ita take kwatar mana yanci a gidanka. In ba dan ita ba da wahalar da za mu sha ta yi yawa. Kaga dole in yi magana ita yaushe za ta dawo.
Wannan kitifi da ta kittifa min a gidan nan za ta dawo. Amma dai kin san cewar ba carbi ba ne ku bare a ce na ja wannan na ja wannan. Dole ne in je in dawo da ke in kika shigo gidan ita ma a hankali su je ta dawo. Ke ko irin kishin nan baki. Kawai kenan kuma sai da ita. Ha, na ga ba rana ɗaya kuka zuwa gidan nan. Sai da muka shekara ɗaya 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 da ita, sai da muka shekara 7. Ko ɓatan wata ba ta yi ba sannan kuma kika zo. Kuma sannan muke samu abin nan. Kawai dai yanzu yaya yanzu za mu tafi koko sai gobe.
Za mu tafi.
Yawwa, ai shi ne ke hankali na ya kwanta. Haba, amma dai ai ta magana ɗaya ki fatta idan kika zo yanzu kika zo a sabuwar amarya. Mu ci talatin mu da Laraba sannan sai a maganar dawowarta. Amma ko kuma kishin nan ke baki ko ki share mu manta da ita. Yawwa, ha to ai kin ga na ji daɗi. Allah da Rasulu.
Ah, Malam Tanko, Malam Tanko, ina gajiya?
Ya Hajjaj, ya ya garin, ya al'amura.
Ina gajiya? Mun lafiya? Ya al'amura?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Yanzu kai Malam Tanko, saboda Allah rayuwa za ta yi a haka. Shi kenan kuma sai na ji ka shuru.
Alhaji ke da magana 'yan kuɗaɗen na zo?
Ha, ni ba batun kuɗi nake maka ba. Ina maka batun ina maganar aure da kace za ka yi. Yanzu shi kenan babu gayyata?
Eh to ai Alhaji matsala aka samu.
To.
Wallahi matsala aka samu. Saboda ba a yi dace ba sai na haɗu da 'yan ramatin awaki. Wallahi kawai in gaya ma 'yan gulma da makircin tsiya masu son raba sunnan rabbana suka shiga tsakaninmu da ita sai ta ce ta fasa.
Ah, to garin yaya kuma?
To gaba ɗaya ta dagulan al'amari ni ban san me aka je aka ce mata ba. Ka san ni ina da magauta Alhaji. Magauta na har aljanu magauta ne da ni ne.
Allah ya sa.
Amin, amin.
To yanzu ya ake ciki kenan?
Eh, ai ina ta bin su, ina ta bin su yanzu ina ta bi ta lallama ne cewa shi sirikin nawa ma'ana waliyinta ya dawo da abin da ya karɓa. Kaga ba ƙira ai ba abin da zai ci gawayi.
A'a Malam Tanko, dakata, ba za a yi haka ba.
A'a.
Yo kai ina ka je ka ce za ka karɓi kuɗi kuma. Ai ka ban musu kawai.
A'a haba Alhaji. Ai wallahi daga nan tun daga kotun farko har kotun ƙoli wallahi sai sun dawo da kuɗin nan. A'a, a kan me zan yadda? Kai kanka nan yanzu Alhaji in aka dawo da kuɗin ba shine zan ɗan samu in zo in biya in ɗan sauke nauyin nan ba?
Ni?
Eh.
Ai ni dama Malam Tanko, ai dama can ni kyauta na baka ba rance ba.
Ye? Allah Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
To.
Wato abin da nake so da kai Malam Tanko, yanzu fa ba aure ne fa ya kamace ka ba. Ya kamata ka nutsu, ka san me kake yi a rayuwa. Matan nan dai Allah ya sa kana da su ƙwaya biyu, kuma mata ne suna rufa maka asiri, kuna zaman lafiya da su. To ya kamata ka yi haƙuri ka ɗau saiti, ka bi rayuwarka yadda ya kamata Malam Tanko. Duk wani buge-buge da kake yi na wani maganar cewar za ka je ka wani ƙara aure ka wani a'a.
Godiya nake Alhaji.
To ai haka ya kamata a yi da Allah ka ɗau saiti.
Eh, ai abun ne ba sa ganewa.
To ya kam
Ni da rububina ake, wallahi wannan ɗin ma ana cewa ta ƙwace, kawai sai ga aka ce mun ga wata ma da yaya uku.
Malam Tanko, ina raba ka da kiwon kyalla kana kyalla ta haihu ko?
Tam.
To bari in gaya maka, dan Allah ka haƙura. Mata biyun nan dai tunda Allah ya sa ka yi su, to ka ɗai saitin da na gaya maka. Ka tsaya ka kama abin da ya kamace ka ka yi, ka rufa wa kanka asiri, ku rayu da wayannan mata naka Allah ya amfana.
To na gode Alhaji.
Amma maganar wani maganar ƙare-ƙaren aure, Malam Tanko, dan Allah ka rabu da shi.
To alhamdulillah.
Ya kamata ka sa al'amura a gabanka ba magana aure ba.
Haka ne, haka ne.
Yawwa, yanda za a saita rayuwa ka ɗau saiti.
Haka ne, na gode Alhaji, na gode, na gode ƙwarai.
Yawwa, yawwa, insha Allah. Akwai wani ɗan tanadi da nake maka, insha Allah ya kamata a ce Allah ya kai mu nan da kusan sati 2 kenan, insha Allah za ka ga wannan tanadin.
Na gode Alhaji, na gode ƙwarai.
In Allah ya so ya yarda. Ya kamata kai karatun ta nutsu, ka san me ka sa a gaba, amma ba aure aure ba.
Na gode ƙwarai. Haka ne.
Yawwa, abin da amin amin.
Allah ya ji ƙan manya. Mai son ka ai shi ke gaya ma gaskiya.
Ba komai, ba komai, insha Allah sai ka ji ni.
Na gode ƙwarai, na gode. Eh, godiya nake.
Insha Allah.
A tashi lafiya.
Masha Allah. Allah ya sa.
Ai kina ji? Lallaɓa su zaki. Kawai ki ba su kauli da ba da ki koma kawai. A mata abu.
A'a, fita ciki. Fita ciki na ce ko?
Ya san da zuwa.
Me ya kawo ka nan?
Ban gane mai kana. Mata tana gida, ya yi aje mai kan nan. Na zo, eh, na zo gurin matata.
Matarka? Na ce ka sake ta ko?
Wane irin saki? Shari'a ba alkali. A'a, baka samu cikakken bayanin abin nan ba ne. ‘Yar fatashin tashina ce.
Eh.
To, daga ƙaramin abu aka mai da shi babba.
A'a.
Abokiyar zamanta ta zuga ta, suka ɗauki zuciya suka yi gida. To, ai shi ne ba wani magana saki.
Ba magana saki.
Ba wani magana saki. Ba wani magana saki. Ina. Ina ba. Ai, ina.
A yanzu me kake nufi to?
Eh, na zo gurin matata ne. Kawai.
Kai, ƙarin ƙara jin kalmar matan nan taka bakin.
To,
Tun muna shaida juna cikin mutunci ka fita daga idona in rufe.
za ka kashe mai rai ne?
Ko ba? Na ce ka fita daga idona in rufe ko?
To, wanda abin yaya. Tududu dai, ni daga guda nawa kake, yanzu yanda nake ɗin nan ka ce in shiga idon ka. Ha,
To kaga, Tanko kake kowa? Ai ka san inda ka je neman auren 'yan nan ko?
haka ne,
Nan kuma gidana ne.
haka ne.
Kar in ƙara ganin ƙurar takalminka ana. Ka je can inda ka aure ta ka nemi matarka.
Tam, amma dai banda abin yaya, duk fa maganan nan fa a riƙa kai zuciya nesa fa yaya.
Saukala. Haka kai zuciya nesa.
Ni na tabbatar cewa ba za ka so ta zauna a gidan nan ba. Za ka so a ce tana gidan mijinta.
Inda mutunci a gidan mijin ba, amma miji ƙulumi irin ka?
A'a, to wannan kai aka san abin da ciki yake? Ah, a riƙa dai duba abin nan.
Amma dai ido ba mudu ba, ai ya san kima.
A riƙa dai duba abin nan. Amma dai duk abu mutuncin ya shi ne ɗakin mijinta.
Ƙwarai kuwa, in mijin na kirki ne, in kuma huhu lahu ne irin ka, ba ƙara ta zo nan ɗin ta samu kulawa ba?
To, amma fi sabilillahi ni ai taimun sai ai taimun abin nan, ai taimun abin nan. A'a,
To, sauka lafiya dai, na ji ka fara maganar
gidan talaka fa duk abin ɗaya ne. Wake da shinkafa ne, wake da shinkafa. To kuma
shi ake ci a gidanka ko? A haka ka kawo kwakwa da wani tarkacen banza. Ko?
ni fa yaya ina son abin nan ya zo ƙarshe.
Ai ko ba zai zo ba.
Yawwa, fi sabilillahi wanda ma ya gaya maka saki ne ya yi rafkanuwar zance. Yawwa, magana ce lafiya lau muke da matata. Kawai abin nan ne dai kuma abin nan na mata. Allah ya kyauta. Kawai shi kenan sai an jima.
To, daga na matan yanzu ya tashi ya koma na maza.
Yawwa, sai Allah ya kyauta, sai an jima.
Can ga su ga dawai zomo ya ji kiɗan farauta. Ni wallahi ban taɓa ganin malalacin mutum ma irin wannan. Duk wata harka ta arziki nan fa na je na samu bawan Allah nan da maganar ga hanya da za a zo ka gina kanka ka zama mutum, ka kama sana'a. Ƙato iya ƙato kai kullum ka fi ganewa ka zauna kana bibiyar.
Alhamdulillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, yaya. Yaya, ashe ana ciki.
Ana ciki.
Sannu da fitowa.
Yawwa.
Sannu da fitowa yaya. Yawwa.
Lafiya dai ko?
Eh, ai da yake na je can babban gida mun yi magana da su kawu, an kammala magana an gama komai.
Na'am.
To shine suka ce da ni na yi ƙoƙari na ɗan kyautata na yi ihsani.
Na'am. Ikon Allah.
Yawwa, a wadata iyali da abinci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wannan dalilin ne ma yasa da na tashi ne na biya na siyo kwakwa. Eh wallahi da kwakwa ce da gurji.
Kwakwa.
Alƙur'an kwakwa da gurji na 300 na samu na siyo. Ai iyalan da aka sa ɗan taɓa.
Kai. Kai.
Eh, arha wallahi.
Agwagwa ce da zaka ce ka so mata kwakwa da gurji? Har yanzu dai bata sauya zani ba kenan. Ba fa abin da duk fa na je na ji bayanin da aka yi. Abin da ake nufi ka aje aƙalla abincin da za a ci na shekara a gidanka. Amma ka je ka kwaso ‘yan ruwa ce ita da za ka mata wannan kwashi kwarab ɗin?
Yaya banda abinka? Na ga su mata suna da buƙatar kwakwa.
Na'am.
Eh, akan haɗo ma da dabino. Abin da ya sa kuɗin ne ba za su kai ba. Shi ne sai na ce ya haɗa min da gurji. Ƙwarai da gaske.
Ba su kai ba ko?
Eh,
To ai ba za su kai ba. Ta gabar wajen nan.
nan na 300, 300. Ƙwarai kuwa na 300.
Malam, wai abin arziki ne kawo ka wajen nan ko abin tsaye?
Wallahi riƙu-riƙu guda 5.
Ruɓu-ruɓu? An ɓare ko ba a ɓare ba?
Wallahi guda 5. A'a, ca ne kar su ɓare, saboda ruwan yana da amfani a jikin mutum.
Kar su ɓare? Na sha, ba ni ɗaya tukunna, in fara rotsa ma aka tukunna sai ka san abin yi za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Ba ni mana.
Ai yanzu dai yaya, to shi kenan dai. Amma ni yanzu nan na mayar masa ma ba zai karɓa ba.
Kwakwa, to ya za a iya karɓa? Kai yanzu a ce ka aje abincin da iyalinka za su ci sai ka je ka kwaso wannan tarkace. Agwagi ne da za ka kawo musu wannan?
Wannan na mayar masa ma ba karɓa zai ba.
Can ka san yadda za ka yi da ita.
To amma dai yanzu yaya a gaya mata da daddare zan zo mu tafi. Gaskiya.
Tunda a hannunka take sai ka zo ku tafi. Ka! Ai ni ban taɓa ganin surkududin miji irin wannan mutumin ba. Ke kina ina?
Ah, Amadu.
Malam Tanko, a wuni lafiya?
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya manyan?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da haƙuri?
Yanzun nan na je nan majalisa suka ce min ai kana nan ka ɗan zagaya baya, na ce to bara na biyo ko za mu haɗu.
Eh, na ɗan zaga ƙwarai.
To madalla. To Malam Tanko, abin da ke tafe da ni, a baba ya yarda Samira za ta koma gida.
Kai alhamdulillah. Kai amma na ji daɗin wannan lamari.
Wani hanzari ba gudu ba, a Samira ta yi complain da yawa a kanka. Ta yi complain akan baka ba ta abinci. Ta yi complain akan baka ba da kuɗin cefane. Ta yi complain akan duk wani abu na kayan masarufi da duk wani abu da ma'aurata suke samu, kai baka ƙoƙari ka sauke wannan. Da ƙyar da ƙyar aka samu baba ya haƙura yarinyar nan za ta koma gida. Don haka abin da nake so da kai Malam Tanko, a kiyaye, a kiyaye Malam Tanko, sabida mun sha wahala kafin baba ya haƙura yarinyar nan ta koma gida.
Samira 'yan mutunci ce. Ai daman dattijai, dattijan iyaye su ne. Na gode, na gode.
To duk da haka dai,
A yi haƙuri, a yi haƙuri, ni kaina na gane kuskure na. Kuma in sha Allahu zan gyara komai ya huce. Yauwa.
Allah ya sa,
Dama ɗaukan duman magaji da nishi ce wallahi. Wallahi ba komai ya kai ni ba sai tsautsayi.
a dai kula, a kula dai,
Eh, a yi haƙuri a ƙara tausassa. Eh, yauwa a ƙara tausassa.
insha Allah, insha Allah,
In sha Allahu kar a ji komai. Yauwa zan kyautata wa Samira in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Eh, ai dama ni na san an min dattako. A an min dattako.
A sosai, sosai, sosai.
Dan ba abin da zan ce da kawu, ba abin da zan ce da kawu sai dai Allah saka da alheri.
To amin, amin Malam Tanko, za su je insha Allah. A kiyaye fa, sabida gaskiya gaba idan irin haka ta ƙara faruwa, mu ba za mu shiga cikin lamarin nan ba. To, na gode Malam Tanko, za su je insha Allah.
To a gaishe su, a gaishe su.
Za su je insha Allah, za su je insha Allah.
Na ce ba, ni zan zo ne da daddare mu tafi ko kuwa a
Eh.
A'a, ba sai ka zo ba, za a sa mata su rakota.
Eh, to godiya nake.
Da mata za su rakota.
Eh, a gaishe su.
Yawa za su ji insha Allah.
A gaishe min da Hajiya.
A huta lafiya. A huta lafiya.
Eh, a gaishe min da Hajiya. Na gode. Yawwa, tam. Yanzu ni ya kamata in tsaya in kaina faɗa. Na ga dai yanda na so ne biyu biyu. Kai wannan kan kai kai. Alƙur'an kai ne ka dawo. Yaya, ka ce mu keɓe ina abin nan ya su baban.
Ai duk lafiya ƙalau.
Madalla.
Wata kan Malam Tanko abin da ya sa na ce muke.
Eh,
Ai baban ne ma ya aiko ni da kansa.
to alhamdulillah.
Wata kan saboda yanayi na rayuwa.
Eh,
Kuma ka san su manya sukan tausasa in suka ga yadda rayuwa take sai su ga ai ya kamata a ba mutum ɗauki.
haka ne, haka ne.
Wata kan ya duba yadda ake ta rayuwa sai ce in zo in same ka.
Eh, wallahi yanayin rayuwar nan ba da kowa yake cikin wani hali, kowa tsitsitsi ake ta faman kuka.
Bai kamata a ce ɗan adam. Wallahi. Sai dai bari.
Ka ai
Shi ne ya ce yanzu dai a taƙaice in tambaye ka. A cikin nau'o'in irin ayyukan nan na ƙarfi, wani aiki kake ganin kana da ido a kansa in ya so shi ba zai rasa abokan arzikin da za a haɗa ka da su ba a ɗan rinƙa neman abin da za a ciyar da iyali.
aikin ƙarfi.
Yi mana.
Eh, haka ne, haka ne.
Ƙwarai kuwa. Yadda kake ƙaƙƙarfan nan ba?
Amma amma banda abin yaya, ai aikin ƙarfi ai mara sana'a ake samu a aikin ƙarfi.
Eh.
Amma ni yanzu nan yanda Allah ya min ruwan attajirai, ina ni ina aikin ƙarfi.
Na.
Yaya? Ai aikin ƙarfi waɗanda ba su da sana'a ake samu a aikin ƙarfi, ko ba haka ba?
Wato kai yanzu sana'a gare ka?
Ina da sana'a mana, waye bai san harkar dillanci nan nake ba?
Yanzu Malam Tanko dillanci sana'a ce? Ka nemi sana'ar kirki.
Sana'a sirri, yaya. Ita sana'a wanda yake cikinta shi ya san sirrinta. Ai harkar dillanci ai akwai romo a cikinta ai.
Ciki ko?
Ƙwarai kuwa, ai in Allah ya sa abin nan yanzu fa da kun samu wata babbar harka sai ka ji mun sai da kamfani.
Na.
Wallahi ana wannan ai kuma sai ka ji ai sai ka ga nan da nan abubuwa sun canza. Ai duk ɗan abin
Ka amma an yi asarar ƙato. Ga ƙato iya ƙato yanzu yanda Allah ya yauka da aukin nan ko amalanke aka ɗauka ma sai aka ɗaura ma sai ka ja ta. Amma duk ga sana'o'i, ga tallan turmi, ga faskare, ga sana'o'i na ƙarfafa. Duk wa'annan baka ga sana'a yi ba?
to banda abin yaya da za ka zo kai maganar faskare da tallan turmi. Ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Ni abin da na gani cewar sana'a ai jini take bi. Ni Allah ya ni da molin manya, kuma muna mu'amala da manyan masu kuɗi. Amma irin wannan tallan turmi to ai sai ƙeƙasassu ai wanda ba a jiki a gashe ba mai a jiki ba romo. Irin wannan mauli na attajiran duniya ko kawai zan je in yi abin nan tallan turmi. Muna magana ce ni da kai na masu kuɗi.
Allah ya yi molinka na masu kuɗi, za ka mole a haka kuwa.
Na masu kuɗi saboda ni harka ta da manya-manyan attajirai muke.
Dole ba za ka iya rayuwa da mata ba. Ka ce kai ya za ka riƙe iyali? Ka ce Allah ya ka da zubin masu kuɗin gare ka?
To ai abin da duk duniya sa rai ce. Yanzu shi mai to yanzu shi mai tallan turmi ba sa rai yayi sai ya siyar zai ci abinci ba.
Za ka jima ku kana sa ran.
Amma mu muna zaune Allah yake kawowa.
Yanzu zagi na za ka kenan. Saboda ka san sana'ar mahaifina ko?
A'a.
Za ka ci sana'ar mutuncin akan sana'ar mu.
A'a, a'a, ai muna magana ne ni da kai. Ni abin da na gani cewar sana'a ai jini take bi.
To shi ke zan je in faɗa masa yadda muka yi da kai. In ce saƙon da ka bani kenan. An kawo maka harka ta arziki. Kai tsiya kake nema ko?
Wallahi ni na ta wani ɗan abu ya turo kamar account. To shikenan dai. A gaishe shi ai. A gaishe shi.
Tam zai ji.
Eh, a gaishe shi. A gaishe shi.
Wadan naka ya lalace ya raƙumin dawa ga na gida.
Eh, a gaishe shi. Mutane su bi su sama ido. A gwararre ka dan ina auren wannan ƴar cilliga. Ina auren yarinya ga shegen ci. Ko shikenan a takura mun ana kaza kaza kaza. Na zata ma ɗan wani abu ya aiko da shi, baba ya aiko da hasafi, ashe magana ce zance. A'a, zinari manya, zinari manyan gari. San da fitowa.
Me kake nema nan ne malam?
A'a, ai gurinki na zo. Kin san shi cikin ikon Allah, ƙauna daga kallo ɗaya take farawa. To kawai ganinki ne kin gifta. Sai aka ce min ai gidan Malam Sirajo sai na ce Malam Sirajo mutumin kirki. Ƙwarai kuwa. Ai abin da yake tafe da ni kenan.
Cikin ikon Allah, in Allah ya daidaita mu, ai cikin ƙanƙanin lokaci ni ba jira zan abin nan ba. Saboda me? Saboda ai yara ne suke tsayawa jira kowaye, ko ba haka ba? Amma ni da an kammala abubuwa, ai kawai abin nan za a yi. Wallahi tallahi.
Eh? To wai kai in tambaye ka mana. Kana tunanin a duk garin nan ba a san ka ba ne?
A sani kuwa. Ai na shahara. Ai shahararre ne ni a garin nan. Duk inda kika ce Tanko ni ne. Alkur'an ni ne Tanko.
Eh, shahararren rashin mutunci ba? Kaga malam, ba wanda fa bai san cewa matanka na gida ma sai sun fita sun je sun yi wanke-wanke suke samun abin da za su ci ba. Kai ma fa kawai fa girman jikin ne da kai, amma fa gidanka fa akwai yunwa.
A'a kin ga wallahi Allah ya sa ina da yawan mahassada. Kin gane? Wallahi ina da yawan mahassada mazuga maƙwangwara. Ba abin da ba za ki iya ji na munafunci a kaina ba. Eh, amma ni abin da nake so mu sasanta kanmu. Ƙauna haka Allah yake nufarta, ka gana ganin abu ka ji kana ƙaunarsa. Ko ba gaskiya ba?
To kaga, ka san me nake so da kai? Daga yau sai yau. Kada in ƙara ganin ƙafanka a ƙofar gidan nan.
Zinare ba mai haka da ke.
Ka je ka wani wanko ƙafa ka zo min jungun jungun da kai. Kaga mazan nan.
Zinare ba mai haka da ke.
A'a je ka kawai fa. Kai haka nace kada ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Wallahi in na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, zan sharfa ma rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba ya haka.
Zinare ba mai.
Ko sai na tara jama'a.
A'a.
Za ka tafi ko to jira ina zuwa. Ina zuwa. Au, na zaci za ka siya da yau kaga yadda ake rashin mutunci. Ka wani zuwa ka zo ka ɗauko min wani riga kana yawo da ita sai ka ce ɗinkakkiyar buhu. Daga yau sai yau ƙara ganin ƙafanka a nan. Waye bai san halinka ba?
Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati.
Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi bincike ba.
An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu.
Maza kenan, su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙwasa ka ji mai ƙwari.
Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona.
Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙen rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya.
Ba na buƙatar ganin fuskarki har abada. Dan Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya.
Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba.
Wani kin fi da haka ne?
Amma fa kakka damu, wata 2 ne kacal.
Ke wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki yau sati nawa kenan?
Umma ya kai wata 2.
Wata 2.
What?
Kai kayin ko kuwa yaya abun yake ne?
Zarge.
Na rantse ba za ta sau ba bindiga a cikin ruwa. Ni Habib zai kunce wa zani a kasuwa, to dududu kwana nawa a cikin gida.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba.
Damuwa ta ita ce, ka riga ka shagwaba zuciyata da nuna kulawarka a gare ni.
Ah, hau. Ai ni na sani, wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki.
Yanzu haka daga wajen Faruk ne. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen.
Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani.
Kasan duk wanda ya haɗe gashi dole zai amsa.
Zarge.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru.
Ki mun bayani mana me ke faruwa ne wai?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Da za da ki yi mun irin wannan abin ki haifa mun dan daga kuka a gidan da ƙara in shaƙe kiki mutu.
Ciki? How? Impossible.
Kuna nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne?
Dama hijabin Naja'atu ne ɗazu na manta ban kawo mata ba, shine yanzu na kawo mata.
Hijabi kika kawo?
Naja'atu ya ake ciki?
Zarge.
Zarge, ƙayataccen shiri mai ƙunshe da jarumai matasa 'yan zamani. Za mu fara saka muku wannan shiri na Zarge a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.
The commercial city of Kano is privileged to have the emergence of Newfield Kamfa Academy.
I'm super happy to be at Newfield Kamfa Academy. It's really an amazing school. So bring your children to Newfield Kamfa Academy. Bye.
Our English inclination endears us to people. It helps us to raise children that speak English mesmerizingly.
We discourage bullying, beating. We have other variant discipline techniques so that we use.
The Montessori approach allows children to learn through understanding rather than being told. So a child is able to build confidence and the joy in learning.
وذلك على يد أساتذة موافقين مؤهلين قائمين بتربية الناشئ تربية إسلامية شاملة.
Newfield Kamfa Academy is opulently decorated with comfortably furnished classrooms equipped with up-to-date learning facilities, amazing playground, fully fitted hygienic kitchen, uninterrupted power supply with installed solar energy, tight security measures, advanced e-learning facilities, and lots more. Newfield Kamfa Academy is situated at Kabuga Satellite Town, Tudun Yola GRA, Gwale, Kano. Contact us via 090 7774 3003.